إله العالمين، فصل وسلم على سلطان من أطلقه الله على الكل، كريم من أمره نافذ وشأنه مستمر إلى أبد الآباد. نسأله الصلاة والسلام على كريم الذي لا أكرم عليه محمد رسول الله. إلهي أعظم من أعظمت، النبي الذي ولا أعظم عليه قط. فصلي على طاهر من أطهرته بطهره يطهر الطاهرون كلهم، حبيبنا ونبينا وشفيعنا وقبلتنا وحجتنا محمد، من أكرمه الله بكل العز والكرم والسلامة والأمانة، حبيبنا ذو الأخلاق السجايا والطبيعة مقبولة، كريم ساتر مستور، حبيب شفيع المشفع، نبي أبيل نجيل آكل كريم عزيز من أعظمه الله. إله العالمين، فصل وسلم على حبيب الروح والأرواح، فصل وسلم على دليل التوبة والاستغفار، فصل وسلم على من أخرجنا من النار إلى الجنة، فصل وسلم على حبيب الكل والأمانة حبيبنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ina da amincin Allah ya tabbata ga takamata da ku, abin ƙaunar zuciyata da ku, mafi gatan bayi duk wanda shi kaɗai ne a gaban Ubangiji, madayancin da Allah yake gafarta zunubai saboda shi, yake ɗaukaka wanda kuma duk ya rabu da shi, karimin da Allah yake amsa jawabi ko addu'a saboda shi, mai kyan ɗabi'a da kyan halaye, matattarar bayi wanda ya ƙawatar da bayi, abin faharin bayi da kuma mai bayi, karimi ɗaya wanda ya gama duniya da amana, cikakken da duk mai hankali yake koyi da shi, alƙiblar masu hankali, hujjar masana, mai gida a Maka wanda daularsa ta mamaye dukkan wanda ba Allah ba, maɗayanci faharin kowa wanda ya tare wa Allah fada, ya tare wa annabawa fada, mu kuma ya yi mana dandamali na hutawa, annabin da Allah yake masa salati, annabin da duk mai bincike baya cewa ga daidai shi, ko wajen Allah a kirge ba a cewa daga annabi sai wani, ko aka gani ɗan rakiya, ana rako mai gida ne wanda Allah ya shimfiɗa duniya don shi, ya kawo ilimi don a san kadarinsa. Allah ya faranta mana sallah don mu dinga tuna shi. Annabin da ya kawo salama da amana, wanda ya daidaita adalci tsakanin dabba da mai dabba, karimin da komai yake bidar ya gan shi a gabansa, wanda duk mai kira kiransa yake tsayawa in bai zo da shi ba, arzikin arziki wanda ya zamo mutum, in ba dan mutum ba ne da duk inda yake mutane mun bi shi, da duk kuma azumin da annabi ya zo mai hankali binsa zai yi, mai yawan mu'ujizozi wanda yawan mu'ujizarsa ta gaji da mala'ika ta gaji da aljan, ya sa mala'iku ƙara, ya sa annabawa ƙara imani da Allah maɗaukakin annabi, da tun ajiya ake takama da duk wanda isa'u burinsa ina da annabi Allah zai bar afuwa dan Rasulullah. Haka kakan Abu Dufaili yake koro saniyarsa, da wanda shi yake kora saniyar, akwai kuma wanda yake jan saniyar, katon bijimin sa sai ya tsaya tak, ana dukansa sai a cikin cikin sai to gina irin kullum kullum din na irin dabba ta koshi ko tana ko ta sha ruwa ya fi ƙarfin abincin, sai ya tsaya ina cewa kar ta cutu. Sai dabba take ta ce masa idan da za ka faɗa ku, sai ya razana zai gudu, sai kar ka gudu, ina so in maka bishara, idan ka ɗan rayu kaɗan mafi tsarin halitta zai bayyana a cikin duwatsun can zai bayyana. Sai take nunawa da baki santar gidan su manzan Allah. Idan ya zo mutum yake, Amma mu a cikin masarki ne, mutum ne ga aljanu mai hukunci ne, mutum ne a wajen duwar wasu neman amanarsa suke, mutum ne har ga wanda imo shi kadai da ya firgage. Sai sani ta sun da kanta, hawaye na zuba. Haka shi wannan abin ya zama masa abin fahari a cikin dangi. Ya ji maganar dabba saniya. Jin wannan maganar ta saniyar sai zama masa takama yake tai. Sai 'ya'yan suke takama da wannan maganar. Sai zama Abu Dufail yake magana, ni na ba annabi ne da hujja, na ba annabi ne da hujja, dan ga abin da kakana ya ce. Haka nan Lasbabu, ‘ya'yan Annabi Yaqubu, kullum faharinsu wa nahnu lahu muslimun, mu fa mun miƙa wuyaye ne ga Muhammadun Rasulullah. Yaya ce mu makiyaya ne, kaka babanmu Yaqubu ɗan gidan Ishaqa, shi kuma ɗan Annabi Ibrahim, sana'arsa kiwo. Dama ‘ya'yan Annabi Ishaqa ɗaya mafarauci, ɗaya makiyayi. Shi mafarauci shi ne Isu, shi Isu mafarauci ne, shi ko babanmu Yaqubu makiyayi ne. To baban namu ne yake kiwon akuyoyi, sai akuyarsa babba ta ɓace, ya rasa inda zai tsinkaye gare ta, sai zagaya bayan dutse, sai ga wata kura ta tsare ta can. Kai ya banta ta kashe wata kiya, ta kashe akuyar nan. Ita kuma kura tana da tasiri ne akan mutum in ya faɗi, amma in yana tsaye sai dai ta binsa, amma in ya faɗi sai ta danne shi, amma in yana tsaye ita ma tsoro take ji. Haka ita a ka'idar kura har ta yau ba. Idan kura tana bin mutum yana tsaye sai ta yi nesa nesa, sai ta binsa, sai ta ƙure masa ko su ta kewaya shi har tsoro ya kama shi, in ya faɗi ya zama nama. To su makiyaya sun san haka, ba irin waɗanda suke kiwo a cikin da'irar da take da kurayen. Sai kurar ta tsaya cak, shi kuma ya tsaya kawai, sai ji kurar ta yi masa ta magana gare shi, take ce masa, ina maka shawara da kai riko da amana da karamci irin na annabin ƙarshen zamani. In shi ne ba zai bani da yunwa ba, in annabin ƙarshen zamani ne ba zai bani da yunwa ba. Ta ce mata, waye annabin ƙarshen zamani? Ta ce wanda zai fita a cikin tsatsan ɗan uwanka. Sai ya yi kuru. Shi Annabi Yaqubu ɗan Annabi Ishaqa ne, shi Annabi Ishaqa yayan Annabi Isma'ila, ƙanin Annabi Isma'ila ne. Shi Annabi Ishaqa shi ne baban Annabi Yaqubu, shi Annabi Yaqubu shi ne baban Lasabadu. Wannan Lasabadin annabawa ke na Banu Isra'ila, shi ne babansu. Shi kuma Annabi Isma'ila shi ne wa? Shi ne baban, shi ne kakan Annabi Muhammadu alaihi afdalu salatu wassalam. Duk wani mai girma a jikinsu ya fita. Annabi Yaqubu sai yake gaya wa 'ya'yansa, kun ga, kun ji abin da kura ta faɗa. Sai zama na 'ya'yan faharinsu a alakanta su da Annabi Muhammadu. Wannan wani irin mai girma ne kake jin dabbobi na bishararsa, haka kuma kake jin dabbobin na girmama shi, har sai zama mana mu kuma ya zama mana abun kunya gare mu. In ka samu ɗan halali na sunnar Annabi bai san girman manzon Allah ba, ya yi abun kunya. Ba wani mai imani in ban da shi, shi kadai ake imani da shi, shi kadai ne kuma azirin imani, shi kadai ne azirin imani. Babu mutumin da zai ce yayi imani da Allah to sai ya kawo mai gidanmu Muhammadin Rasulullah. To in baka ga girman wannan fiye da kowa ba, wa za ka ganin girman sa kuma fiye da shi? Allah da kake takama ya kage ka da ni da dukkan wanda yake ba Allah ba, shi ne isa shi a gaba. In kai imani da Allah sai ka faɗe shi. Ya ayyuhal ladzina amanu billahi wa rasulihi, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa rasulihi, ya ayyuhal ladzina amanu idza tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Duk abin da kake ji Sai kaga ya kawo. In ba bai kawo wannan ba, shi da abu shi da annabi da suke magana, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Irin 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 haka zaka yi taji. To in takamanka imani, ga direban imani. In takamanka musulunci, a kulle yake. Ina mukullin? A'a, ai mukullin mutum ne. Waye mukullin? Annabi ne. Dan duk shahadar ka, ashhadu an la ilaha illallah ka ba za ta baka mabudin musulunci ba, sai ka kawo ubangidanmu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. In ka buɗe sai ka ga wani jingime man mai daraja ne, kai da ka zo dan tsurun a gabansa. Mutane da shi suke takama, ba ma mutum irin ka mai zunubi ba, sha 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 butuli iri na ba. Ana baka kaki godiya, kana gani kaki ganewa, ana nuna ma kaki fahimta, kana karantawa kaki ganewa. Mutanen hazikai su suke durkushe a gaban manzon Allah. Me suke faɗi? Ko Allah ya yi fushi muna da wannan. Na ji Allah ya ce la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Lalle a kiyama mu annabawa sai an tambaye mu ni'imomin da muka yi. Yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yakasibun. Min rufe bakin yau gabbai ne suke magana da irin abin da suke aikatawa. To wannan gabban da suke magana a ranar, kowa ina faɗar gaskiya ne, dan baki ne makaryaci, baki ne makaryaci. Amma gabbai su suna magana ne ta gaskiya da gaskiya bisa amana. To a wannan ranar waye zai sha? Allah ya ce babu kubutacce a guri na sai wanda ya zo da wankakken lafazi kaf. Waye? Salimul qalbi, mai kubutaccen zuciya, khaliyul bali, wanda ba shi da wani nauyi na zunubi. Ɗaya ne kaf a duk abin da Allah ya kaka. In ka tara annabawan sai ka ji Allah ya yi musu fenti ba don komai ba, don ya wanke annabi nuna ga oga. Ana kawo annabawan sai ce ilefin cin 'ya'yan bishiya, ga ta tawace, na ce karkaci, kai kuma kaci. Laifinka me isa ka ci kafin annabi? Da me ita ya ci kaci kenan, sai ka bari annabi ya ci sai ka ci, shi kenan. Amma me yasa za ka ci kafin annabi? Daga kayi laifi. Idan ka je gurin uban annabawa, dattijan arziki Annabi Ibrahim Khalil, sai ice ma na yi ƙarya uku. Ya yi ƙarya ku ce i da a hurmar Annabi Muhammadu ce wannan ƙaryar ma ba da lada za a yi. To can aka ya tashi a je bautar gumaka, ya ce ba za ni ba, ina ciwon ciki. Kai yanzu aka ce shiga nan ɗakin kai zira da yarinya, ka ce ai ciki na ne yake ciwo, ba zan iya ba. Allah bai zai baka lada. Me yasa? Mun fake da uban masu girma ne. Ice ba zan je wajen gumaka ba saboda ina da ciwon ciki. Shi a gurinsa sai aka ce ƙarya ne, ya yi ƙarya. Zo ka gaya mana wannan gumakan wa isar sara su? Sai ce qatalahum kabiruhum haza. Sai ce wannan babban nasu shine ifarfasa su. In mu ne sai a ce kayi daidai, ai qatalahum kabiruhum haza yana nufin wannan yatsan, wannan da wannan yatsan yayi riƙe ya faffasa. Amma saboda bai musu bayani a filla filla sun fahimta ba, sai aka ce ya ce wannan ma ƙarya ce. Sarki ya so zakkewa matarsa saboda kyanta, sai ce wannan fa matarka ce? Ce a ƴan uwata ce. Yace to ta zo. Da ta zo gurinsa sai yayi nufin zai afka mata, ita kuma za ta zama kaka ga ɗan Abdullahi, karimi wa azimi, madayanci da kafi kowa ta kowane angle. In kyau ne ba a kai ka ba, daraja ba a kai ka ba, Kan ɗabi'a ba a kai ka ba, kan asali ba a kai ka ba, cikar zati ba a kai ka ba, cikar mukami ba a kai ka ba, gata ga Allah ba a kai ka ba, dakarun yaƙi ba a kai ka ba, yau daula ba a kai ka ba, har fasaha ba a san kai ka ba, mu'jiza ba a kai ka ba, rahamar duniya ba a kai ka ba, ta kiyama ba a kai ka ba, iya juya duniya ta zama baiwa ba a kai ka ba, isa da wadata ba a kai ka ba. Wannan annabin, wannan za ta zama kaka gare shi. Sarkin da in yunkuri gare ta, sai aka ɗaga shi, mala'ika ya ɗaga shi ya fyaɗa shi a ƙasa. Da ya miƙe ki ta lalle ke biki hana ni kanki gare ni ba, kina da wani abu mai girma, ga wannan baiwan na baki Sara, ki je na baki kyauta. Da ta fito ta samu Annabi Ibrahim, ta ce masa gashi ya bani kyautar wannan, sai yake cewa ku lallai ilalla da abin da ya faru tsakaninku sai da Allah ya shaide ta. To wannan ƙarya ta ukun shi ne da ya ce ‘yar uwata ce, bai ce matarsa ba ce. Mu kuma a fafkin na musulmi haka yake ai, al muslimu akhul ‘yar uwarsa ce mana a'a.
Jika annabi.
Sai a kiyama aka ce wannan yayi laifi. Saboda ne dan za a kawo wankantar da ko da shagube bai yi ba daidai ba, da shagube da karkace bai yi ba daidai ba, shi duk abin da daidai ne. Dabin Ubangiji ne. A taɓa ka ƙoshi ka taɓa ƙoshi, a tsatsage ka laifi ka tsatsaga laifi, ta ko ina garau, ka faɗa lada a faɗe ka lada, ka bi lada a bi ka lada, ka yi da mutum isamu a yi da kai a samu, kai fushi da mutum wuta i fushi da kai wuta, ka daki mutum wuta i kai ma hari wuta, ka yaƙi mutum wuta ya yaƙe ka wuta. Ni wannan wani irin mai girma ne, ɗaya ne kwar zinarin ƙudura Muhammadin Rasulullah. Kaga har Annabi Musa arne ne zai hallaka shi ya mara ya mutu kibɗi. In mu ne ma shi ke ta aka yi man mata duna nafsihi mata shahidun, hadisin Muhammadin Rasulullah. Wanda i kashe kan, wanda i mutu dan kara kansa ya mutu shahidi, ya mutu shahidi. Haka zaka ta jin annabawan, zaka ta jin annabawan, zaka ta jin annabawan. Haka ka tuna annabi Ayubu, wanda Allah ya jarrabe shi da bala'in cuta, ba a samu mai haƙuri a annabawa irinsa ba, sai dai da ina da koyi da Muhammadin Rasulullah. Shi in ya ƙi haƙurin sai a since girman shi, kuma aiki duk abin da ke ƙarin daraja. Da ya sa ta ka yi abin da ka ga dama, ka da abin da ka ga dama. In ka ga dama ma ka yi zama ga kanka wa'azi, in ka ga dama in kwanciyar ka Rasulullah. Me yasa? To ai baka laifi, kai ne mai da ya gafe laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Ko ka yi ko kar ka yi garau. Me shine kai ne mai wani yutimma ni'imatahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Amma ita annabi Ayuba duk bala'in nan da isha da gashi mai arziki, mai iyali, mai gidaje, dawo ba iyali, ba gidajen, ba arzikin, ga cuta, kowa ya guje shi, an ɗauke shi an jefa shi a bayan gari. Har ya kai matarsa ta take fita ta nemo abin da zai ci, har ya ta je ma ba abin da za ta yi ta samo din. Tana da gashi, sai da aka ce ta sai da gashinta a ba ta abinci, ta yanke gashinta ta sai ta kawo masa gurasa. Kafin ta zo, Allah kuma ya kawo ɗauki, ya warke, ya yi wanka da ruwan ɗumin, jikin ya dawo ko ina ya warke, ya sha ruwan sanyin, cutar ciki ma ta warke, ya yi bulbul da shi, gashi annabin Allah. Ta zo tana gano da kai ta fashe da kuka. Ni na ban miji na tsimbirbiri a nan, tsogarar annabi, ba komai a jikin sai kashi, amma zo samu bulbul mai kyau a nan, tana matsa su ta gashi ne yake dariya. Na ɗauka wanne ya gaji da kai ya binne kai zauna a gurin, ta ce ni ina gashin ci ce shi na siyar kawo ma abinci. Sai ya fusata ya ce kin gada sai ne miki bulala 100 akan yanke gashin nan da kai. Idan kai ne ma sakin matarka za ka fito da matarka mai kyau da gashi har gadon baya, ka dawo daga aiki ta kaga ta yi talliya, garin ya ta ce kwarkwata ce ta ishe ni. Da yake annabi ne mai haƙuri. Yaya za a sai Allah ce tun da kai alkawari, annabawa ba sa saba alkawari.
Cika alƙawarinka. Shi ya za ya samu tsinkaye guda 100, ka ɗaura tsintsiya ka doke ta sau ɗaya da tsintsiya. Shi ke nan. To kowa sai akan gabar, akan gabar, akan gabar, akan gabar. Amma an zo kan Rasulullah, an duba ciki da waje, gabar da yamma, kudu da arewa, bai taɓa sabon Allah ba. Mai firgice yayi, mai yakice yayi, mai nema yayi, mai sharri yayi, mai kazafi yayi, dan iskan ma yayi, nagarin ma yayi, kowa yayi abin da zai yi. Amma ya ce ga laifin manzon Allah an kasa. Me yasa bai ba? Bai taba yi ba, babu ta inda za ka yi. Sai Allah kuma ya kankange min shi da isar kudura. Ta yaya kankange shi? Ta ga duk abin da ka faɗa ma Allah yana murna da shi. Faɗaɗin abin da ka faɗa ana murna da shi, abin da ka kawo kuma ana murna da shi, abin da ka aikata kan ana murna da shi, kai abin da kai aka yi a gaban ka kai murna ma ana murna da shi. Kai malam, kawai Allah san kai ya Rasulullah, kawai a so ka ma an tsira. Ba na iya azabtar da zuciyar da take ƙaunar ka. Kan da na ga Abu Lahab ya sha, nace ku mita aro mai ta yar gala-gala, billahi allazi mun sha. Abu Lahab din ƙwarai, din Litinin ana ma azaba ne? Dan Litinin ba a yi ba. Kuma fa ƴan uwa ku tuna fa, so ɗaya i murna da manzon Allah ko so biyu ne? To kuma ma so ɗaya ba da annabi ya murna ba, da Muhammadu bin Abdullahi. Dan lokacin ba a aiko shi da annabtaka ba. Ya ɗauka kawai na murna matar ɗan uwansa ta haifi ɗa namiji yake murna. Allah ya ce wanda ya murna da kai ko da ba title ɗin nubuwa, ni ko ba zan masa azaba ba saboda wannan. Duk Litinin ɗin duniya shagalinsa yake sha. Ya tsokana Allah, ya sa Allah ya yi subutar baki kututtuma masa ashar. Ko a nan garin babban limamin ko ya kundumo uwar ashar sai a ce ya subutar baki, ko ba haka ba ne? Ko a ce liman aure ɗaurin aure ya kututtuma ashar, zai yiwu? To kaga Allah ne ya kutuntuma ashar akan an taɓa mai gida. Dan haka duk wanda ya taɓa annabi sai ka tattar hannu ka narkar yadda ka ga dama kenan. To Ubangiji ma ya ashar, ni ko me zan yi? Har da cizo. Ai wanda aka taba in ba kai fushi ba kai ma tsinanne ne. To wa za a zagi ubansa ishuru? Ko a kiyama dan wuta ne. Ko za ka karya hannun ka nuna uban, aka nuna maka uba, sai ka kama dan yatsan ka balla, ce mu je kuma duk inda za a. Me yasa? To ai ni uban ya ce tare ubana ta i wala ta qul lahumu uffin, karkace musu tar. Imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma. Duk wanda girma icin masa ɗaya daga iyayen ko su biyu, kakkai tar, girmama su matuƙar girmamawa, har ka cewa wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wannan iyaye kenan, an ce tare musu fada ta ko ina, har annabi ya ce man mata duna iyalihi mata shahidu. Wanda da zai mutu don kare iyayensa da shahidi ya mutu, da shahidi ya mutu. To shi wannan Abu Lahab fa fusatar da Ubangiji yayi, ka tuna haƙurin Ubangiji, halimin saburin ɗin nan, dan da haƙurin Ubangiji sai da ya fusata, ya ɗiɗɗirka wa uwarsa da ubansa a sha. Kuma ita ina nan ina jiran ka, amma ya ci rana ɗaya. To da ya yi bikin kwana 2 fa, da ya yi 3 fa, da ya yi 4 fa, kai da ya yi sati fa, shi kenan ba azaba kenan, ko ba haka ba ne? Bai taɓa fa ibada ba. To kai a zuciyarka wannan fa arne ne wanda izagi annabi, Allah yi masa wannan kawaicin dan ƙaunar manzon Allah. Sannan ni da kai me muke da shi da za mu binni in ba Rasulullahi ba? Me ya kamata mu in ba Rasulullahi ba? Me ya kamata mu in ba annabi ba? Me ya kamata mu ɗauka in ba annabi ba? Me ya kamata mu faɗa in ba annabi ba? Wa za mu bi in ba annabi ba? Me kuma muke nema a wajen wani annabi? Ya ba mu Qur'ani, ya ba mu hadisi, ya zo da fiqh, ya dora mu hanya dar. Har Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wa ma huwa sabilullah.
Hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa man ittaba'ani. Wannan shi ne tafarkin Allah dodar hanyar Muhammadin Rasulullah. Kana kaucewa manzon Allah sai koma kafiri. Kana ƙaunar wani kamar annabi ka koma kafiri. In ka tara san annabi da wani kuma ka koma kafiri. Shi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ba mai imani sai wanda yafi san annabi fiye da kowa. Abubakar Siddiq shi yake faɗi ƙaunar annabi kawai ta ce mafi tsarkin ibada wajen Ubangiji. Kamar ya kawai ka riƙe annabi a rai babu ibada ta fi ta tsarki. Dan ba da abin da zaka zo wa Allah ya karɓe ka, ko babu abin da shirka ba ta shigar ta sai manzon Allah. Amma duk abin da zaka yi sai an ma sharadi. Sallah za kai tafi kai alwala. Sallan ma eh sai kayi alwala. Ka jara kai kai tsarki. Ka rage ma kai kayi na tune da saltu sai kayi sannan tsarkin yayi. Ya alwala in ka zo sallar kuma ka kare. Ka zo azumi to kanka kula matar ka malan kaji. Kuma kanka ci kanka sha da rana. Nutsu ka kame. Ka je haja ta kai har ka zo ta to fara rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj. Ina kyau zakka za a yi malan kanka fitar sai in ta isa shekara, sai kuma adadin kuɗin ko hatsin ya kai nisabi sannan ka fita. A'a ni komai zan yi la ilaha illallah na fara maka kai ka takara da ikhlasi, ka faɗa da zuciya ɗaya ba da baki ba sannan a karɓa. Na rasa yadda zan yi, na rasa yadda zan yi, na rasa yadda zan yi, na rasa yadda zan yi in kuɓuta. Sai yadda zaka kuɓuta akwai abin da ba shi da sharadi. Da kwalbar giyar ka hannu kana maye in kai lada zaka samu. Kana rami kana zuƙa wiwi in kai shi ma lada zaka samu. Kana kwance da janabar kama ba kai wanka ba ma in kai lada zaka samu. Wane ne yake salati a bisa Muhammadu Rasulullah? Ko kai za ka yi ba haya ka ji an kira oga sai ka ce sallallahu alaihi wasallama a ranka. Dole in ba ka ba ka zama maruwaci. Shi kuma maruwaci a addalahu azaban muhina. Ko haka yake a Qur'ani, marowaci azaba mai cin rai ake masa wajen Ubangiji. Waye marowaci ke man zikirtu inda huwa lam yusalli alayya. Wanda aka ambaci sunana bai ce mun sallallahu alaihi wasallama ba, shi ne tantirin marowaci. Ana faɗan ɗan Abdullah sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba zunubi. Ina da giya a hannu karasa, wiwi nake sha karasa, sallah nake yi karasa, ina ta ya za a yi ka dace ya Rasulullah sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, azaki ya fi lillahi alaihi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan ka ce shi oga ne, mai gida ne, masta ne, na gaban gaban ne, ba shi da wani birki, ta ko ina ka faɗe shi lada. Amma duk abin da ka taho sai an maka waiki, sai kuma an kawo maka abin nan. Ban ji daɗi da dole mu tashi a nan ba, ƙarfe 2 zan kawo majalisi a wajen kwanan ɗan gora. Ni ban ɗauka da zurfi garin ba har haka. Ta aka yi da na zo mararraba wuf gagarin. Amma dai mun yi wa allurar bakin zare. In za mu kuma haɗuwa a cikin ƙaunar Rasulullahi, insha Allah sai mai shiri a ce 9 na safe kai mana ana. Sai mai zarafinmu illa ila ma ta yassara, illa iyakaci dan Allah dan annabi mu haɗa kanmu. Ina ƙalubalantar mutanen da suke gabar aƙida, ni ban ga ranar ta ba ne. Duk ɗariƙar da kake ka zo mu haɗa kanmu kaji annabi Muhammadu muke. Duk aƙidar ka taho mu tafi, ba wanda muke so illa manzan Allah. To abin da zai zanga muku kenan da ɗan shauran bayani sai mun haɗu. Ya kuma inji ya ƙare ya mutu. Allah ya ba mu da Rasulullah. Allah ya sa san annabin ne ajalinmu. Allah kuma ya amsa bukatunmu kaf dan mai gida Muhammadu Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu
Ƙara masa ma'aiki.